آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 16 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida, wato yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yau za mu tashi aya ta 17. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko na tambaya ne dangane da cewa su 'yan mata waɗanda suke da sha'awar addini sukan sanya hijabi, waɗansu su ma hadda niqabi. Niqabi shine murfin fuska da ke rufe fuskan mace. To amma matsalar da suke faruwa shine sai su daɗe ba su samu mijin aure ba, dan idan an gansu aka sai a ɗauka cewa su ɗin masu aure ne. To ya za su yi? A hakikanin gaskiya hijabi wajibi ne ga ya mace, ko tana da aure ko ba ta da aure. Ba wai zaɓi aka bata ba, tilasta mata Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi. Cikin aya da ke cikin Suratul Nur da wadda take cikin Suratul Ahzab. Ayar da ke cikin Suratul Nur ta ɓangare guda biyu. Bangare na farko, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wuri na biyu, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Tunda aka ce kar ta bayyanar da adanta, sai abin da ga al'ada dama yakan bayyana, wato tufafin da aka sa dole ya bayyana. Sannan kuma Ubangiji ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, sannan kuma wato su lulluɓe khumur ɗinsu a kan kirjinsu. Lafazin khumur jam'i ne na alkhimar. Alkhimar shine zane da mace za ta ɗora a kanta kuma ta rufe kirjinta da shi. Na ce masa gele, zane, bana so in ce gele, domin gele za ka samu baya da kauri. To shi kuma tufafin da mace za ta rufe kanta da shi ta yadda har zai rufe kirjinta, ana son ya zanto mai kauri. To kaga wannan yayi maganar rufe sama, zai rufe kanta ya rufe kirjinta har ya zuwa kila ya sauka kusa da gwiwoyinta. To abin da ya shafi Suratul Ahzab, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Fadar cewa yudnina alaihinna min jalabibihin, jalabib jam'i na jilbab. Jilbab shine dukkan tufafin da zai rufe mace ta kasa, kamar yadda khimar wanda zai rufe ta ta sama. Wanda ya rufe ta ta sama shine khimar, wanda ya rufe ta daga kasa ko ya suturce kasanta shine jilbab. Sawa'un doguwar riga ce ta sa ta sauka har kasa, ko kuma a'a zane ne ta sa ta sassauta shi ya sauka har kasa. Ubangiji ce wato yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da tufafinsu daga kasa har ya zanto dab da kasa. Zalika adana an yu'rafna fala yuzaini wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan shine abin da idan sun yi din za a fi gane su da shi ta yadda ba za a cutar da su ba. To saboda haka ga wannan dole ne a nan gurin ba bambanci tsakanin wanda take da aure da wanda ba ta da aure, ba bambanci tsakanin bazawara da kuma wanda take budurwa. Kowace za ta sanya jilbab kuma za ta sanya khimar. Shi murfin fuska da kika yi magana kai, niqab, wato mustahabbi ne sa shi, ba wajibi ba ne ba. In mace ba ta sa shi ba, ba ta yi laifi ba. In ta sa shi kuma to shi yafi sama da ce ba ta sa din ba. To a nan gurin akan gane mace cewa ba mai aure bace ba ta hanyar labari, ta hanyar sani, ta hanyar sanayya, domin duk makwabtanki sun san, makwabtan gidanku sun san baki da aure. Sannan waɗanda suke abokananki a makaranta sun san baki da aure. Ta hanyar haka kuma za ki iya samun mijin aure din. Amma kada mace ta ɗauka sai in ta fita tsirara. Amma ta mota mai kyau ta ba. Kada mace ta ɗauka cewa sai in ta fita tsirara babu tufafi sannan ne za a gane ba ta da aure. Domin idan ta haka, wato ita take tallata kanta kenan da kanta. To in ta haka Allah na iya ƙyale ta da dabara, ko dai kasance bata samu mijin ba, ko kuma ta same shi wanda ba zai zame mata alheri a cikin rayuwarsa ta auratayya ba.
Da haka muna fatan za a gane game da wannan. Kada ki ɗauka wannan na ba da daman ki cire hijabi. Wannan yake maganar cewa mutum ne ya tashi da asubahi yana son ya yi sallah, to amma da janaba a jikinsa. Idan ya ce zai tsaya ya wankan janaba, lokacin sallah zai wuce shi. Matukar lokaci zai wuce ka iya yin taimama ka yi sallah, gudun kar lokaci ya fice ka, don lokaci na da muhimmanci a cikin sallah. Waɗannan su ne abin da za mu iya ansawa daga cikin tambayoyi. Kai tsaye za mu shiga cikin ayar da muka ci za mu tashi a kanta, wato aya ta 17. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika sun kafarta waɗannan da suka ce Allah din shine Almasihu Isa ibn Maryam, wato suka allantar da Annabi Isa alaihi salam, suka ce ma shine Allah din wanda yake abin bauta. Ubangiji ta'ala ce kul, ka ce da su, faman yamliku min Allah shay'an, wato wane ne wanda zai iya bayar da kare wani abu daga Ubangiji, in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, idan Allah din ya so ɗaukan rayuwar shi Almasihu dan Maryam, wa ummuhu, ko in ya so ɗaukan rayuwar mahaifiyarsa. Wane ne sai hana Allah yin haka lokacin da ya so ɗaukan rayuwar na Maryamu, ko ya so ɗaukan rayuwar Annabi Isa alaihi salam, wa man fil ardi jami'a, da dukkan wanda ke ban kasa gaba ɗaya? Idan Allah so ɗaukar rayuwarsa, waye sai ba da kariya? Waye sai ba da tsaro? Ba wanda ya sai ba da kariya, ba wanda ya sai ba da tsaro. Abinda wannan ke nunawa da a wasu cewa Annabi Isa shi din Allah ne, da a wasu ta ƙarya. Ubangiji ta'ala shi ne Allah shi kadai wanda baya da abokin tarayya, don shi kadai ne wanda yake zai iya ɗaukar rayuwar wanda ya so, ba wanda ya sai ba shi kariya. Da haka ya ce yujiru wala yujaru alaihi, shine wanda ke ba da tsaro ga wanda ya so, amma idan ya so ya damke mutum da azaba, ba wanda ya sai ba shi tsaro. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, kasa da abin da ke cikin ta da abin da ke tsakanin su gaba ɗaya mallaka ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, shine wanda yake halittar abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah din mai iko ne akan komai subhanahu wa ta'ala. Sai ce
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Wa qalat al yahud wan nasara, Wato Yahudawa da su da Nasara suka rinka cewa daga cikin aƙidunsu ko daga cikin mafiya munin maganar da suka taɓa faɗa, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce mu din ƴaƴan Allah ne sannan kuma masoyansa ne. Mu ƴaƴan Allah ne ko masoyansa ne. Kaga wannan da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce wadda a tarihin ƙarya wannan na daga cikin ƙarya mafi muni, mutum ya jingina kasantuwarsa ɗa na Allah. Dama dama da'awar ina son Allah, wannan da'awa ce kowa zai iya yinta, sai dai aiki ne na yau da gobe zai karyata mutum ko ya gaskata shi. Amma da'awa ta cewa wato mutum ya ce shi dan Allah ne, babu wani abin da zai iya gaskata shi cikin wannan da'awar. Sai Ubangiji ce kul, ka ce da su, falima yu'azzibukum bi dhunubikum, dan me Ubangiji ta'ala zai muku azaba idan kuna da'awar ku ƴaƴansa ne? Ai yayi alƙawarin azaba a gare ku. Shin zai yi mutum ya azabtar da ƴaƴansa? Bal antum basharun mimman khalaq, bal ku bar wannan zance naku, antum basharun mimman khalaq, ku ƴan adam ne cikin irin abin da Allah ya halitta, halitta ne cikin halittunsa, ba ƴaƴa ne ba. Dan Allah madaukakin sarki mattakaza sahibatan wala walada, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Ubangiji na yin gafara ga wanda ya ga dama, sannan kuma yana yin azaba ga wanda ya ga dama. Walillahi mulku samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shike mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, wa ilaihi al-masir, ya zuwa gare shi ne gaba ɗaya makoma take. To a nan gurin malamai suke cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kul falima yu'azzibukum bi dhunubikum, kace da su dan me zai muku azaba da zunubanku, a sanadiyar zunubanku, inda ku ƴaƴansa ne ta yaya zai muku azaba saboda zunubanku? Suka ce za a faɗi wannan magana ne ga waɗanda sun yarda akwai azaba din, amma su Yahudu ai ba su yarda ma akwai azabar ba. To ko da wani ya kawo wannan itiradin ko ya kawo wannan iskalin, amsar da za a ba shi shine cewa eh, azaba mai yawa ce ba su yarda da ita ba, amma sun yarda da takaitacciyar azaba, don sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, suka ce wuta wai ba za ta shafe su ba sai yan kwanaki kididdigaggu. Sai Ubangiji ta'ala ya sallama musu, an yadda kwanaki kididdigaggu din bisa ga da'awarku, to su kansu kwanaki ababen kidayawa yan kaɗan din, in dai ƴaƴansa ne, dan me zai muku azaba a wannan kwanaki? To ballantana cewa wai ba za ta shafe ku ba sai kwanaki ababen kidayawa, wannan ma da'awa ce wadda ba ta da hujja akai, ma'ana ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba. Ina fata mun fahimta. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Allah ya sake cewa ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, kad ja'akum rasuluna, hakika manzanmu ya zo muku, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yubayyinu lakum, yana yi muku bayani, ala fatratin min ar-rusul, a bisa ga wani lokaci na yankewar manzanci. Lafazin fatra yana nufin al-inqita ko kuma yana nufin as-sukun. Akan ce fataral ma'u, abin nufi sakana min galayani, idan ruwa da yana tafasashe sai ya huce, sai a ce fataral ma'u. Haka akan ce fataral wahyu, ana nufin in qata al wahyu, wahayi ya yanke tun daga lokacin da Allah ya ɗauke annabi Isa alaihi salam. Ya kasance an samu wani lokaci na yankewar alaka tsakanin sama da ƙasa, ba abin da yake sauka ta hanyar umarni ko hani har kafin a turo manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga baya sai aka turo shi. Tsawon lokacin da aka samu bayan shuɗewar annabi Isa kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman su ce 550, waɗansu ce 600, waɗansu ce kaza, amma zance mafi inganci ita ce maganar Salman al-Farisi wadda Imam al-Bukhari ya rawaito cikin littafinsa, cewa shekara 600 ne cur tsakanin ɗauke annabi Isa kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekaru 600. To wannan shine fatratun minar risala kenan, wani lokaci na yankewar annabta. Duniya ta samu kanta cikin ɗimuwa, babu wanda yake kan gaskiya illa baqaya min ahlil kitab, sai waɗansu tsiraru ababen kidayawa da yatsu cikin ahlul kitab waɗanda suka riƙe gaskiya, irin su Waraqatu bin Nawfal wanda manzo Allah ya zo same su, da waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin su. Shine manzon mu ya zo muku a daidai lokacin da manzanci ya riga ya yanke. Hikimar ya zo ya muku bayanin abin da ya kamata ku yi, an taqulu ma ja'ana min bashirin, dan kar a waye gari gobe kiyama ku rinka cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani mai bishara da ya zo mana, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Allah ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai bisharan ya zo muku, mai gargaɗin ya zo muku. Da haka ba ku da wata hujja da za ku gabatar a gaban Allah ranar tashin kiyama.
Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai subhanahu wa ta'ala. Wato a nan gurin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace wata dukkan hujja da ke hannun Yahudu ko Nasara, ya ƙwace dukkan wani uzuri da ke hannun Kirista cewa ba to marmar da manzo, tunda manzon Allah ya zo, ya zama wajibi su ba da gaskiya da shi. Idan ba su ba da gaskiya da shi ba, to ma'ana sun kafirce ma Ubangiji ta Allah bisa ga ganganci ba tare da wani uzuri abin karɓa ba. Sai Allah ce:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ubangiji ce: wa iz qala Musa liqaumihi, tunawa mutanenka lokacin da annabi Musa ya ce da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, iz ja'ala fikum anbiya, yayin da Ubangiji ta'ala ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya masu mulki da yawa a cikin ku, kasaitattun sarakuna, hamshakan masu mulki da dama an samu cikin Banu Isra'il. Sannan ga manya-manyan annabawa, annabi Dawud, annabi Sulaiman, annabi Yusuf alaihi salam karan kansa, wato da annabi Musa da annabi Isa da annabi Harun, dukan waɗannan suna cikin anbiya bani Isra'il, annabawa ne cikin Banu Isra'il. Ma'ana ba a samu wata al'umma da aka sanya annabawa a cikinta da yawa ba irin su Banu Isra'ilawa. Da haka wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da ya kamata a ce sun yi godiya a kanta. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku riƙa tuna wannan ni'imar, tuna ni'imar da zuci, sannan kuma ni'ima ta hanyar tuna ta hanyar yin godiya a gare ta, yin godiya don ita. Iz ja'ala fikum anbiya, yayin da Allah ya sanya ku zanto annabawa, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku zanto sarakuna, wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, kuma ya baku irin abin da bai baiwa wani cikin halittu ba. Irin ababen da aka ba su waɗanda ba baiwa wani cikin halittu ba, kamar tazlilul ghamam, inzalul manni was salwa, yadda aka sanya girgije rinka musu inuwa, wa zallanna alaikum al-ghamama, kuma aka rinka saukar musu da asalwa, ƴaƴan kila, da kuma wato ainihin darba daga sama, wa anzalna alaikum manna was salwa. Ga kuma tafjirul hajri wal jibal, ta yadda aka ragargaza dutse, ruwa ya rinka fitowa a cikin lokacin da suka rasa ruwan sha. Wa idh tasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al hajar fanfajarat min husnata ashrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wannan dukkan su dangi na ni'imomi da mu'jizozi da suka bayyana lokacin annabi Musa, kuma su Yahudawa din suka ci moriyarsa. Wani abu ne a tarihi da ba taɓa baiwa wani bil adam, shine wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Allah ya baku dangin irin abin da bai taɓa baiwa wani daga cikin halittu ba a baya. Waɗansu malamai suka ce wannan aya abin da take nufi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baku irin abin da bai taɓa baiwa wani cikin mutane ba a zamaninku, amma banda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin baiwar da Allah ya masa da irin kyautar da Allah ya masa ta ninninka irin abin da su suka samu a zamanin su. Ina fata an fahimta. Idan su har sai da aka ce da annabi Musa ya ɗauki sanda ya daki dutse da shi, fanfajar min husna ta asharata aina, aka samu mare mari na ruwa 12, manzo Allah tsakankanin yan yatsunsa ruwa ya rinka zuba, sai rundunar mayaka gaba ɗaya kowa ya sha ya samu abin alwala, sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya fito da rana wata rana yana jin yunwa, yana tafiya sai game da sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi ma yana jin yunwa. Manzon Allah ce me ya fito da kai? Yace yunwa. Yace ni ma abin da ya fito ke ni daga gida. Sai suka fita gidan wani sahabi, sai wannan sahabi ya kirawo su, sai ya dan shirya musu abin da ke gidansa na abinci. Sai manzon Allah ya leka sai ya kirawo taro, sai wannan sahabin ya riƙe baki. Shi ya kawo abincin da bai fi na mutum biyu ba, manzon Allah ya leka kuma ya kirawo taron mutane, ku zo. Gaban zai faɗi sai to yau abin kunya ya kama ni kenan, manzo Allah ya kira mutanen da ba zan iya ciyar da su.
Sai maza Allah ce ya zo a ci, sai ya riƙa kira mutane goma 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 su zo su ci su fita. Yace wata goma ta shigo, su shigo su ci su fita, wata goma ta fito, goma goma, so adadin yadda sahabbai suka kare gaba ɗaya, kuma ga ragowar abincin yana nan. Kaga wannan ai mu'jiza ce da Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da dai sauran dangin mu'jizozi masu dimbin yawa da suka faru a lokacin sa, ga tsagewar wata gida biyu ya fado daga sama duk kowa yana gani, ga yadda aka ɗauke shi cikin wani ɓangare na dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma har zuwa ga sama, har zuwa ga saman bakwai. Duk wannan wani abu ne na mu'jiza da ya bayyana irin wanda ya tsara duk wanda ya faru a baya a tarihi. Da haka wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin abu ne da yake takaituwa ga su banu Isra'ilawa. An ba ku irin abin da a baiwa wani cikin halittu ba, ana nufin a zamanin ku. Amma bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma akwai wani dangi na falalar da kuma ba ku samu irin ta ba. Annan Musa ya sake cewa da su, ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga kasa wadda take tsarkakakkiyar kasa, al-muqaddasa mai tsarki, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta muku shiga cikin ta. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku yadda ku juya baya akan diga-diganku, fatanqalibu khasirin, sai ku zama hasararru. Kar ku yadda ku juya baya ku ce ba za ku shiga ba, in kun yi haka za ku zama hasararru, domin dukkan wanda ya saba umarnin Allah ya zama hasararre kenan. Al-ardul muqaddasa Baitul Maqdis kenan. Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su bayan sun fito daga Misra to su tafi can gurin don su je su rayar da wannan waje da ibada, tunda wannan daki na Baitul Maqdis ko masallacin Qudus ɗaya ne daga cikin wuraren hijiran annabawa da dama. Annabawa da dama sun yi hijira zuwa wajen daga inda suke. Daga can Annabi Ibrahim ya yi hijira lokacin da mutanen Iraki suka so kona shi. Wa najaynahu wa Lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. Kasa mai albarka ke. Can gurin ya tafi shi da Annabi Lutu alaihi salam. Da haka aka umarci banu Isra'ilawa su je su shiga wannan kasa. To amma a daidai wannan lokaci mutanen da suke zaune a wajen ba masu bautar Allah ba ne ba, ko mutane ne da suka shahara da ƙarfi, mayaka. Da haka aka umarci banu Isra'ilawa su je su yaƙe su, su kore su daga wajen, dan ba su cancanta su zama makwabta ga masallacin Kudus ba. Wanda yake da cancantar ya zama makwabci ga ɗakin Allah, masallacin Allah, ya yi hidima, shine mutumin da yake da tauhidi wanda baya shirka. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Mutumin da yake raya ɗakin Allah da ibada shine mai imani da Allah, mai imani da ranar ƙarshe. Da haka ku je ku kore su don ku samu shiga wajen, ku raya wajen da ibada, ku jaddada tauhidi a wajen. To amma tunda mutanen zarata ne, masu ƙarfi ne, sai su mutanen Annabi Musa suke jin tsoron shiga. Da haka yake jan hankalin su, wala tartaddu ala adbarikum, kar ku yadda ku juya baya akan digadigan ku, fatan kalibu khasirin, sai ku zama hasararru a nan gaba. Sai ce
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب، فإذا دخلتموه فإنكم غالبون، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qalu, sai suka ji da shi, ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbari, lalle a cikin Baitul Maqdis akwai waɗansu mutane jabbarina, masu tsananin ƙarfi. Lafazin aljabbar yana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Yana zuwa da ma'anar azzalimi, kamar yadda ya zo cikin suratul Qasas: aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Tunda ya ce al muslihin bi muqabil al jabbar, kaga ya zama al jabbar mufsid kenan, wato azzalimi kenan.
Yace da Annabi Musa, so kake ka kashe ni yau irin yadda ka kashe mutum a jiya? To lalle so kake ka zama jabbar, azzalimi a ban kasa. Wato ɗaya daga cikin ma'anonin jabbarin, azzalimai. Sannan lafazin aljabbar yana zuwa da ma'anan mutumin da yake da kira ta girman jiki tare da tsawo, ga tsawo ga kiba, to sai a ce masa jabbar. Ko shakka babu, dirin kalmar ma ya isa ba da wannan ma'anar jabbar, wato gashi da tsawo sannan gashi da wato jiki, to sai a ce masa jabberi. To a nan gurin suna nufi inna fiha qauman jabbarin. Suka ce asalinsa daga al-ijbar ne, wa huwa allazi yujbiru ghayrahu ala iradati, shine wanda yake tilasta waninsa dan ya bi abin da yake so. Tunda ya fi ka ƙarfi, kaga zai tilasta ka ka yi abin da shi yake so, ba abin da kai kake so ba. Sannan lafazin aljabbar yana ɗaukan ma'anar mai ƙarfin zartaswa, wato idan an jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala kenan, tunda suna ne daga cikin sunayen Allah aljabbar. An gane ku? Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Mai ƙarfin zartaswa wanda babu abin da ke gagararsa. A taƙaice dai, idan an jingina ma Allah, abin da yake nunawa ta fuskar ma'ana ƙarfin zartaswa, ƙarfi haɗe da adalci. Amma idan an jingina wa ɗan adam, abin da yake nunawa ƙilar jiki da ƙarfi, kila kuma ya zanto mutum zai iya adalci, kila ba zai adalci ba. Galibi dai ba za a ce jabberi ba kaga mutum yana da adalci cikin mutane. Ina fata an fahimta. Suka ce inna fiha qauman jabbariyin, lalle a cikin wannan gari akwai waɗansu mutane masu tsananin ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu shiga wannan gari ba hatta ya kharju minha, sai in su ne dan raɗin kansu suka fita suka bar garin. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita daga garin to mu ma zo mu shiga daga baya. Amma haka kawai suna ciki, bayan da za a yi mu kai kanmu mu ce za mu yake su. To kasancewar na ce da ku aljabbar na nufin girman jiki, shi yasa waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka yi ta hikaito Isra'iliya ƙarƙashin wannan tafsirin wannan aya wajen nuna girman jikin mutanen. An ce akwai wanda yake mai girma kaza, mai girma kaza, wai wata da Annabi Musa ma ya tura wakilansa mutum 12 ɗin nan, wa ba'athna minhum isnai ashara naqiba, da suka je don yin leƙen asiri su ga yaya garin ke ciki. To sai suka fita gonar ɗaya daga cikin su, to sai ya ga sawun kamar wata halitta ta bi ta nan gurin, wato ba ma dan adam ba, wata halitta, dan bambancin da ke tsakanin shi da su. Yana ta bin su, yana ta bin su, sai ya hango su, su suna ɓoyewa, sai ya ɗauke su kawai, ya rinka ɗaukar mutanen yana sawa a cikin sanho da ya je gonar da shi, ya rataya kawai a jikinsa. Ya gama abin da yake na yaƙin gonarsa da tsinkar yayan itace. Sannan daga baya bayan ya je, sai ya je garin, ya je ya samu sarki, ce to na ga waɗansu mutane, ga alama an turo su ne don su zo su yi mana leƙen asiri. Ce na suke? Sai ce ga sunan gurin. Sai ya fito da su daga cikin jakarta ya zube a gaban sarki din. To sarkin wai sai ya ce da su, to kun ga fa yadda in ma leƙen asiri kuka zo, to dai kun ga yadda muke, je ku faɗa mutumin ku, wato Annabi Musa, cewa fa lallai lallai ya kiyaye mu, kar ma yayi tunanin zuwa wannan waje. To shine sai aka sake su, aka ce su taho. To shikenan sai suka taho, da suka zo suka samu Annabi Musa suka faɗa masa, sai Annabi Musa ya haɗa su da Allah cewa dan Allah, dan Allah kar ku faɗa sauran banu Isra'ilawa, ni na san cewa Ubangiji ta Allah zai taimake mu akan su duk girman su, amma in kuka faɗa ƴan uwanku sai su tsorata, in suka tsorata kuma ba za mu iya tafiya ba, amma ku ƙyale su abin a rufe, ba su san ko su waye ba, sai mun je. To yi guda 10 daga ciki sai suka zagaye suka je suka faɗa dangin su, biyu ne kawai suka riƙe asiri. To wannan guda biyun da suka riƙe asiri su ne waɗannan: qala rajulani min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhulu alaihim albab. Sai waɗansu mutane guda biyu min allazina yakhafuna, daga cikin masu jin tsoron Ubangiji, an'ama Allahu alaihima, waɗanda Allah ya musu ni'ima su biyun ta imani, suka cewa dangin su sauran udkhulu alaihim albab, ku kai farmaki ga waɗancan mutane na Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofar garin da ƙarfin halinku da tanadinku da makaminku, Allah zai taimake ku. Fa iza dakaltumuhu, in har kun shiga garin, fa innakum ghalibun, lalle ku masu cin nasara akan su ne. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah kadai inda gaske ne ku mu'minai ne. Kun ga duk wanda ya koro wannan kissa ya zo ya haɗa hancin maganar da yadda ne ayar na haka, babu yadda za a maka masa kabbara ba, sai ka ɗauka eh waɗancan mutane haka ne an yi su a tarihi. To hakikanin gaskiya al-Imam Ibn Kasir, wanda yana daga cikin miza na tafsirin Ibn Kasir, idan ya kawo Isra'iliya da so da dama yakan faɗakar akai. Yana kawo wannan ya ce wa fi hadha nazaru, Wannan maganar akwai ta cewa akan ta ba gaskiya bace ba. Sai kuma ya sake kawo kissar wani wanda dama shi masu tafsiri sun sha faɗarsa, shine Iwaj ibn Unuq, wanda aka ce yana daga cikin jabbarin din, wai tsawonsa zira'i 3,333 da kuma 1 bisa 3. Ibn Kasir ya ce kai ka ce dama wasa ƙwaƙwalwa suke ba mu ta fuskar labari, shi yasa suka kawo wannan kissar. Mutum guda ɗaya ce tsawon zira'i 3,300 da kaza da kaza da kaza, shine Iwaj ibn Unuq, wanda wai shi lokacin da aka yi ruwan tufa na ma lokacin Annabi Nuhu bai kawo masa gwiwa ba, a daidai ma'alwallanta ya tsaya masa saboda tsawonsa. Yace to dukkan waɗannan maganganu ne na ƙarairayi da Banu Isra'ila suke kawo kissa su tusa cikin tafsiri don su rikita musulmi, su lalata muku addinin ku, su sa ku shagalta da tatsuniya ku ƙyale abin da yake gaske. Da haka sai kawo ya ce a hakikanin gaskiya mun yadda cewa mutane ne masu girman jiki, amma ba girma wanda ya wuce na al'ada da aka saba gani ba. Wannan girma dai girman jiki, ko da a cikin kowane jinsi na mutane, a cikin kowane karni, a kowane gari, ka ga mai girman jiki ai ka san yana da shi. Yace amma a kwatanta shi da wannan girman da ya wuce misali, ya wuce kwatance, ya ce wannan ƙarya ce. Yace musamman hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da yake nuna mafi girma a cikin halittar Allah in dai mutane ne shine Annabi Adam. Manzo Allah sai ce wa kana tuluhu 60 zira'an, wa kana tuluhu 60 zira'an, wato tsawon sa sai ya kasance zira'i 60. To kuma manzo Allah ce tun daga kan Annabi Adam ake rage tsawon mutane da girman su har zuwa yau. To shi kar ku manta fa Iwaj ibn Unuq zira'i 3,333 da 1 bisa 3, ma'ana ya ninka Annabi Adam har sau nawa kenan. Kaga wannan hadisin ya nuna maka cewa wancan labarin ƙarya ne. Ina fata mun fahimta. Wato ta hanyar haka ne ake tace littattafan tafsiri daga Isra'iliyat waɗanda duk aka sassarkafa su a ciki, wanda suke gurɓata ɗanɗanon tafsiri. Sai kana cikin tafiya sai ka ga kissa wanda suke ba ta da asali, kuma galibi waɗansu malaman in sun faɗa ba sa iya nakadinta su tsaya sosai su yi bayanin ina ta inganta ina ne bata inganta ba. A taƙaice dai abin da nake so in ce, mutanen Baitul Maqdis a wannan lokaci ko shakka babu mutane ne ƙarfafa masu girman jiki, amma ba girma wanda ya wuce na al'ada ba, ba girma wanda ya wuce wanda ido ya saba gani na yau da gobe ba, kuma suna da ƙarfi, wannan haka ne. Da haka waɗannan mutane sun gina ne akan ƙarfin da suka saba gani, ba wai ƙarfin da ba su saba gani ba. Da haka suka ce da mutanensu, udkhulu alaihim albab, ku je ku shiga ƙofar garin gaba ɗaya, fa iza dakaltumuhu fa innakum ghalibun, in dai kun shiga to za ku ci galaba akan su. Wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah kadai za ku dogara in dai ku mu'mine ne. Sai Allah ce
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي، فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qalu, sai suka ce da shi, ya Musa, dan Allah ku ji ko da kiran shi da suke kira ne wanda ba ladabi, ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kiransa, su ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, haka sahabbai suke kiran manzon Allah. Amma su waɗannan tunda dama kan gararru ne, ya Musa, wato kamar ma su suka raɗa mai suna, ya kai Musa, inna lan nadkhulaha, mu ba za mu taɓa shiga wannan gari ba abadan, har abada, ma damu fiha, matuƙar waɗancan mutane suna cikin gari. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, dan haka je ka kai da Ubangijinka ku je ku yaki da mu ba za mu je ba. Inna ha huna qa'idun, mu muna nan a zaune dirshan ba inda za mu, ku tafi kai da Ubangiji ku je ku yaki. Wannan ita ce bakar magana da mutanen Annabi Musa suka faɗa mishi, bakar magana da ke nuna rashin kunya da suka faɗa masa. Kala, sai ya ce da su, rabbi ya Ubangiji, ya ce rabbi ya Ubangiji, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Ubangiji, ban iya mallakar kowa fa in ce ya zo ya taya ni mu tafi yaƙi, illa nafsi, sai kaina, Wa akhi, da kuma dan uwana Harun. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Da ka ya Ubangiji, ka raba tsakaninmu da mutanen da suke fasikai, mutanen da suke kafirai. Mu mun yi iyakacin ƙoƙarin mu mu ja su kan tafarkin shari'a, su kuma sun kangare sun ki. Ka raba tsakaninmu da su ta fuskar hukunci daga gare ka. Qala, sai Ubangiji ta'ala ce fa innaha muharramatun alayka. Hukumar da za a yi wa su waɗannan mutane da aka ce su tafi su je su shiga Baitul Maqdis suka ki shiga suka noke, hukumar da za a yi musu fa innaha muharramatun alayka, za a hana su shiga Baitul Maqdis ɗin nan 40 sanatan, har tsawon shekaru 40 tur, yatihuna fil ardi, suna ta faganiya a cikin kasa, ba su san ma inda za su ba, suna cikin dimuwa. Daga taha yatihu tayhan, ma'ana dimuwa kenan. Attihu shine alhayratu, batan kai ko dimuwa. Wato sun tashi daga Baitul Maqdis, wato sun tashi daga Misra, daga Egypt, za su je Misra, sun bi ta wannan yanki na yankin Tur Sinin, amma kafin su je can shekara 40 a hanya. Don gashi sun je kusa da wajen, aka ce su je garin su yake su, suka ce su ba za su je ba. Fazhab anta wa rabbuka faqatila. Daga lokacin nan Ubangiji subhanahu wataala ya sa su cikin batan kai, su tashi su kama hanya da safe su yi ta yin tafiya har sai sun yi ne, sai mu da zango sai gobe mu ci gaba. In sun yi ɗin nan, in suka tashi gobe sai su sake maimaita tafiyar da suka yi jiya. Suka yi ta yin haka har tsawon shekara 40. Shine fa innaha muharramatun alaihim. Muharramatun alaihim bi ma'ana mamnu'atun alaihim, mamnu'un alaihim dukhuluha, an hana su shiga garin. Wato at-tahrimul lughawi ba at-tahrimul shar'i ba, domin at-tahrimul lughawi wato hana mutum abu, kana da ikon a hana ka ikon yin abu, amma at-tahrimul shar'i shine a hana kai ta fuskar shari'a cewa bai halatta kai kaza ba. Ba wai Allah ya haramta musu ta fuskar shari'a ba, a'a, ya haramta musu ta fuskar lugha. Abin nufi an hana su shiga, suna son shiga, amma ba sai aka da su haramun ne ku shiga ba. Ina fata an fahimta. Ku gane akwai bambanci tsakanin at-tahrimul shar'i da at-tahrimul lughawi. Wai Imrul Qais yake cewa jalat litasra'ani fa qultu la aksri in nimru'un sar'i alayki haramu, yani in nimru'un sar'i alayki mamnu'un. At-tahrimul lughawi kenan. Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ce fala ta'asa alal qawmil fasiqin. Kai Annabi Musa, kada ka damu, kada kai bakin ciki alal qawmil fasiqin, akan fasikai fajirai, dangane da abin da Allah ya jarrabe su da shi sakamakon sabawa da suka yi masa. Amfanin kawo wannan kissa cikin Suratul Ma'ida, lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah, Allah ya kaddara masa zama a Madina bayan ya hijira daga Makka. Kuma Madinan nan akwai kabilun Yahudawa guda uku: akwai Banu Kainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, dukkaninsu Yahudawa ne. Tunda su ba kamar mutanen Makka suke ko Larabawa na Aljaziratul Arabiya da ya saba zama da su ba, wanda gari ɗaya ya haɗa su, yanayin ƙasa ɗaya ya haɗa su, ya san halayyarsu. To kaga bai san halayyar waɗannan Yahudawa ba, don haka zama da su zai masa wahala, zai wahalce shi. Shine sai Allah ke kawo masa kissar Yahudawan da suka yi zamani da wani annabi a baya, dan manzo Allah ya koyi darasin zama da Yahudawan zamaninsa. Ina fatan kun fahimta hikimar da ke cikin kissa din kenan. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadisin yuftara. Dukkan kissa, dukkan labarin cikin Alqur'ani, kamar yadda na sha faɗa ina maimaitawa, hikimar faɗarsa ba wai dan a kosar da kai bukatan ka ta san jin labari ba, a'a, dan a baka darasi da zaka ɗauka. In ya zanto ga yadda suka yi da Annabi Musa, to yaya manzon Allah zai tsammani su su yi da shi? Tunda waɗannan ɗin na yanzu jikokin waɗancan ne, menene ya canja daga ciki? Babu abin da zai canja na halayyarsu, na saba alkawarinsu, na faɗin bakan magana ga annabawansu, ko rashin ladabi, ko tsiwa da sauran ababai da manzon Allah zai gani. To kar wannan abin ya bashi mamaki, abu ne da aka taɓa yawa Annabi Musa a da, ko Annabi Isa a da, ko wani annabi cikin annabawa. Wannan shine hikimar kawo wannan kisa. Ina fata an fahimta. Kuma mu idan mun karanta yanzu sai mu ga yadda Yahudawa suka yi wa Annabi Musa, wanda a yau suke da'awar sun yi imani da shi. To dan menene dan sun yi mana wani abu na rashin mutunci zai ba mu mamaki? Ai yanzu ba Yahudi ya maka kirki shine zai baka mamaki, amma dan ya maka abun tsiya ai ba abun mamaki ba ne. Ma'ana ba Yahuda ya cika alkawali shine zai baka mamaki, amma dan ya saba alkawali menene ne ba da mamaki a ciki? Alqur'ani ya riga ya baka hoton kakanninsa da iyayensa na da, shi menene zai canza daga ciki? Bi abihi iktada adiyun fil karam, kamar da suke cewa wa man yushabihi abahu fa ma zalam. Mutumin da ya kama da mahaifinsa, menene abin mamaki a ciki?
Ai ya kama da wani ba mahaifinsa ba shine zai zama abin mamaki. Ina fata an fahimta. To sai kissa ta gaba kuma ta kissar ƴaƴa guda biyu cikin ƴaƴayen Annabi Adam alaihi salam, wanda ita ma akwai darasi a ciki. Mai Allah ce game da ita?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Ubangiji ce watul alaihim, ka karanta wa mutanenka na ba abnai Adama bil haqqi, wato labarin ƴaƴaye guda biyu na Annabi Adam alaihi salam. Ba su wannan labari bil haqqi, da gaskiya, iz qarraba qurbanan, yayin da suka gabatar da wani abin yanka ko kuma suka gabatar da wani qurban. Lafazin qurban dukan wani abin da mutum zai gabatar don ya nemi kusancin Ubangiji, sawa'un rago ne ka yanka, sawa'un kayan abinci ne ka ɗauka ka baiwa miskini, sawa'un kuɗi ne ka baiwa wani mabukaci, dukkan abin da zaka gabatar wa waninka da nufin neman kusancin Allah shine qurban. Iz qarraba qurbanan, yayin da suka gabatar da abin da suke neman lada da shi wajen Ubangiji subhanahu wataala, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga wajen ɗaya daga cikin su, wa lam yutaqabbal min al-akhar, ɗayan kuma ba a karɓa ba. Ɗayan daga cikin su da ya bayar Allah ya karɓa, ɗaya daga cikin su da ya bayar Allah bai karɓa ba. To a nan gurin mun rufe faɗin Allah ta'ala iz qarraba qurbanan, su biyu ne qarraba, sai aka ce ko me qurbanan, da me ya kamata a ce? Iz qarraba qurbanaini, yayin da suka ba dan wannan nashi daban, wannan nashi daban. Amma iz qarraba qurbanan su biyu kenan, ma'ana qurban a nan gurin ismul jins ne da aka yi dullu alal mufrad wa alal musanna wa alal jam. Ya danganci siyakin zance ne zai nuna maka mufradin ake nufi da shi ko musanna ake nufi da shi ko jami'i ake nufi da shi. Amma siyakin zance qarraba karina ce da ta nuna mana ake nufi, me ake nufi da qurbanan a nan gurin? Tasniya ake nufi, musanna ne kenan. Shine iz qarraba qurbanan fa tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Malamai sukan hikaito kissoshi da ke nuna abin da kowa ya gabatar. Ɗaya daga cikin su aka ce makiyayi ne, da ya tashi bayar da abin sa na sadaka a wancan lokaci, sai ya zaɓi ƙosasshen rago daga cikin garkensa ko bijimin sa daga cikin garken shanunsa sai ya gabatar. A wancan lokaci ba miskinai zaka ba ba, a zaka je ka ajiye abin ne a wani waje ko akan dutse ko a wani fili na ƙasa inda babu kowa. Alamar Allah ya karɓa, sai wuta ta sauko daga sama sai ta cinye wannan abu. To Allah ya karɓa kenan. Amma in ka ajiye abu ka zo ka same shi gobe yadda yake, jibi yadda yake, Allah bai karɓa ba kenan. To shi ɗayan da ya tashi gabatar da abin da yake neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki da shi, sai ya zaɓi bujimin sa ko rago ko sashi sai dai aji. Ɗaya daga cikin su shi ko manomi ne, da ya ware amfanin gonansa, ga mai kyau ga mara kyau, sai ya ɗauko cikin mara kyau ɗin wanda yake lalataccen ciki, sai ya kawo, sai ya zo ya ajiye a matsayin kurban. Shine fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa na wancan da ya bayar da mai kyau, wa lam yutaqabbal min al-akhar, shi kuma wannan da ya bayar da mara kyau ba a karɓa ba. To lokacin da ya ga ba a karɓi nashi ba, an karɓi na wancan, kaga sai kuma hasara ta kama shi. Kana sai ce la aqtulannak, wallahi sai na kashe ka. Wato saboda hasada, saboda dan adam baya son ya ga wani ya fi shi kowane irin nau'i na fifiko, ko ya fika ilimi, ko ya fika kuɗi, ko ya fika sarauta, ko ya fika kyan halitta, ko koshin lafiya, ko ma menene, dan adam baya son ya ga wani ya fi shi, musamman idan wani nan ya zanto sa'an shi ne, wato suna kusa da kusa ta fuskar shekaru. Kila yakan hakura in wani ya fi shekaru, amma baya hakura in shekarun su ɗaya. Rashin hakurin sai kan ƙara tsanani idan ya ɗara shi shekaru. Ina fata an fahimta. Wannan haka yake a dukkan babin rayuwa, a cikin malamai, a cikin 'yan siyasa, a cikin attajirai, a cikin dukkan mutane, a cikin manoma, a cikin makiyaya, a cikin mahauta, a cikin 'yan jarida, a cikin kowa da kowa. Duk rayuwa haka take, babu inda babu ita. Sai dai su da dama zaka ji mutane suna cewa hasada kamar malamai. To ni a nan ba wai so nake in zama lauyan malamai ba, amma hakikanin gaskiya hasada ta kowa da kowa ce. Da'un shamilun li jami'in nas.
Amma me yasa aka fi ganin ta malamai ta bayyana? Mutane sun zura musu ido suna kallon su. Eh, duk wanda ya zura maka ido dole zai ga laifinka. Abinda duk baka zura masa ido ba za ka ga laifinsa ba. Yana fata mun fahimta. Amma duk wanda ka zurawa ido kana kallon sa sai ka ga aibinsa. To su malamai kullum ana ganin an zura musu ido, ana kallon su, ana sauraron su, ana bin su. To shi yasa dan ƙaramin abu za su yi, allurar su sai ta zama galma. Ina fata an fahimta. Dan ƙaramin abin da za su faɗa sai ya zama wani abu da abin nan, kamar yadda wannan ne wato Alqarafi yake cewa: العيب في الجاهل المغرور، العيب في الجاهل المغمور مغمور، وعيب ذو الشرف المشهور مشهور، قلامة الظفر تخفى من حقارتها ومثلها في سواد العين مشهور. Yake cewa aibu da cikas da kasawa game da mutum wanda yake jahili ba a san shi ba, to shi ma aibin sai zanto ba a san shi ba. Ina fata mun fahimta. Duk mutumin da ba a san shi ba a gari, duk mutumin da ba kowa ba ne a gari, ko yana da aibu sai aibun sai yadda shi mutumin ke koya ba a sani ba, to aibun nashi ma sai ya buya. Wa aibu sharafil mashhuri mashhuru, dukkan mutumin da ya shahara to aibun sa ma sai ya shahara. Sai buga misali ya ce kulamatu zafari ko kulamatu zufri takhfa min haqaratiha. Yace ka duba kan farce dan kankanin nan, idan da za a kwalgato shi a jefar da shi sai ya buya saboda kankantarsa. Amma wa misluha fi sawadil ayn mashhur, ya ce in kana son ka ga shahararta, sa ta cikin ƙwayar ido. Shahara. Ma'ana dukkan mutumin da ya shahara dan kankanin laifi zai yi sai duk gari ya ɗauka, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina fata mai sawa'un dan siyasa ne, sawa'un attajiri ne, sawa'un sarki ne, sawa'un malami ne mai wa'azi, dan kankanin abu zai jama'a ba abuwa ba yafewa sai sun faɗa, ai yayi kaza, ai alhaji wani yayi kaza, ai sarki wani yayi kaza, ai kaza kaza wani yayi kaza. Amma wani fa cikin masu faɗan yayi dubun wannan a wannan yinin, ba abin da ya dame shi. Ina fata an fahimta. Ya ninninka wannan laifin, amma tunda ba san shi ba sai laifin ya ɓuya tattare da shi. Shi yasa malamai suke cewa kaga shuhura, kaga shuhura wato wata irin aba ce wadda in dai ta same ka sai ka biya tukuici. In dai ka shahara sai ka biya. Eh, faturar ka tana tsada, wato receipt din da zaka biya ba ƙarami ba ne ba. Matukar ka shahara to ka shiga uku. Ina fata an fahimta. Yace la aqtulannak, sai na kashe ka. Saboda me ya ce sai ya kashe shi? Saboda hasada. To kaga wannan malamai ne, ba dukan wannan manomi ba wannan makiyayi, amma suke hasada da juna.
فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Sai ya ce da shi inni uridu an tabu bi ismi wa ismik, ni abin da nake so ka koma wajen Allah gobe kiyama bi ismi, da zunubi na na kai ne ka kashe ni, wa ismika, da zunubinka wanda kai da kafin wannan kisan, shine fi mun alkhairi saboda a ce ni ne na koma da zunubin na kashe ka. Don idan kai haka fita kona min ashabin nar, za ka kasance cikin mabuta wuta, wa zalika jazaa'u zalimin, wannan kuma shine sakamako na waɗanda suke azzalimai. To wannan magana na cewa so nake ka koma wajen Ubangiji da zunubi na na ka kashe ni da zunubinka dan ka zama cikin yan wuta. Waɗansu malamai suka ce ta yaya musulmi zai so wa ɗan uwansa haka? Yana fata mun fahimta. Yaya zan yi fatan ka koma wajen Allah da zunubi? Yaya zan yi fatan ka koma wajen Allah da zunubin laifi wanda zai zama sanadiyar shigar ka wuta? Suka ce alama ta imani yadda kai baka saba Allah baka son wani ya saba masa, yadda kai baka son kai mummunan aiki baka son wani yayi, yadda kai baka son ka haɗu da Allah ya fushi da kai baka son wani haɗu da Allah ya fushi da shi. To menene hikimar ya ce da shi haka? Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik, so nake ka koma da zunubi na da zunubinka wajen Ubangiji fa takuna min ashabin nar. Shine waɗansu malamai suka tilastu Dan kawar da wannan nufin suka tilasta zuwa ga kaddara la, suka ce yadda zancen yake, inni la uridu an tabu bi ismi wa ismika, ni fa ba na so ka koma wajen Allah gobe kiyama da zunubi na na ka kashe ni da kuma zunubin ka na da ka taba yi a baya. Fatakuna min ashabin nar, dan in kai haka sai ka zanto cikin yan wuta. Wa zalika jazaa'u zalimin, wannan kuma shine sakamakon azzalumai. Suka ce daidai take da la da aka kaddara wajen qalu tallahi tafta'u tadhkuru yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Yadda zance yake, qalu tallahi la tafta'u tadhkuru yusufa, amma aka shafe la din sai dai a kaddara ta. Suka ce to a nan gurin ma akan shafe la dan a kaddara ta fa yastaqimul ma'ana. Ina fata mun fahimta. Haka wadansu malamai suka ce. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi, duk da wannan gargaɗi da ya mishi da jan hankalinsa da yayi bai ji ba, sai tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, sai zuciyarsa ta ƙawata masa. Tawwa'at lahu bi ma'ana sawwalat lahu wa zayyana lahu, ta ƙawata masa qatla akhihi, ya kashe dan uwansa, cewa dai abin da yafi kyau kawai shine ya kashe shi huta. Fa qatalahu, sai ya kama shi ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya zama wato ainihin cikin hasararru waɗanda suka yi hasara, domin kisan kai ba ƙaramin hasara ba ce ba. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatl. Yace babu wata rai da za a kashe dan zalunci a yau face sai wannan ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam din yana da wani kaso na zunubin wannan ran da za a kashe yau, dan shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa a ban kasa. Ina fata an fahimta. Kaga wato abin ba karamin hadari ba ne ba. Lalle abin da yake ji masa tsoro fa an tabo bi ismi wa ismuka fa takuna min ashabin nar, ba ƙaramin abu ba ne ba. Ma'ana tun da shi ya fara yin kisan kai a ban kasa, duk wanda ya kisan kai na zalunci to shine ya koya masa shi kenan, shi ya ba da sunnar a yi shi. To duk wata rai da za a kashe yau har zuwa tashin kiyama yana da wani kaso na zunubi, tunda shine farkon wanda ya fara sunnanta wato ainihin kisan kai. Wato wannan ne ke nuna mana matuƙar hadarin mutum ya koyar da mutane barna. Koyar da mutane barna, ko dai ka faɗa da baka ka sa mutane su, ko kuma ka rinka yin aikin a gani a yi koyi da kai, duk ya zama koyar da barna. Akwai wanda zai koyar da baka, ya jama'a ya kamata ku yi kaza, ku yi kaza, ka ƙawata mutane aikin barna. Akwai wanda zai rinka yin ta a fili, tun mutane suna jin kunyar yi sai a ga shi yana yi a fili, sai aka gana jin kunya sai aka rinka bayyanawa a fili saboda shi. Kaga yana da zunubi kenan. Sawa'un wannan mutumin abin da ya koyar da mutane kafirci ne, ko kuma a'a aiki na zunubi, ko kuma a'a bid'a ce. Domin waɗannan ababe guda uku dama ai su ne tushen shiga wuta din, ko dai kafirci wanda kuma bid'a na biye da ita, sannan kuma aikin zunubi. Domin ayyuka na zunubi kamar wanda suka shafi shan giya da caca da zina, wato munin su bai kai munin bid'a ba. Dan shi mai bid'a yana cin gyaran manzon Allah ne, ma'ana ya kawo wani ƙari cikin addini ya ce jama'a su zo su, wato shi kishiyar manzon Allah ne. To shine munin da ke cikin bid'a. Dan haka yana daga cikin hadarin gaske mutum ya riƙa kiran mutane zuwa ga bid'a cewa su zo su. Yana daga cikin hadarin gaske mutum ya koyar da mutane waɗansu ayyuka na barna, mutum ya koyar da gidaje na barna, kamar mutum ya gina gidan sinima, mutum ya gina gida na kallon talabijin. Kaga yanzu a unguwannin mu a cikin birni da kauye ko ina gidan kallon talabijin, inda mutum sai je ya kama gida ko na haya ko nashi, sai ya sanya yan bencina, sai ya samu akwatin talabijin guda ɗaya, sai ya sayo irin ɗan janareton nan 11,000 ko 12,000, sai ya samu satellite dan kawai rinka kamo tashoshi na ƙasashen Larabawa yana sa yara ko kuma na ƙasashen Turai. Galibi a kalli ƙwallon kafa, wani lokacin a sa video cassette wanda ya shafi Hausa drama ko wanda ya shafi irin Nigerian films ɗin nan ko wanda ya shafi Chinese, ko wani gidajen ma da rashin mutunci har blue films suke nunawa a wadansu garuruka. To kaga duk wanda ya wadda wannan abincinsa abin suturarsa, me zai je faɗa wa Allah ranar tashin kiyama? Ya bar al'umma ta lalace, ya zama ya taimaka, ya ɗauki diga yana kare katangar al'umma sai ya kai ta ƙasa. Domin abin nan da samarinmu suka shagalta da shi na kallace-kallace, wasan kwaikwayo, Hausa drama, Nigerian film, a ƙwallon kafa, basketball, da waɗannan duk ababai da rikitar da samari, ci gaba yake haifarwa ko ci baya? Daƙiƙai daga cikin yaran da suke da irin F9 a result ɗinsu na secondary su ne suka fi kowa haddace wani club ne ya ci wani club a European League da ake yi.
Su ne suka fi kowa riƙe, a'a, wani dan wasa kaza an saye shi, an ɗauke shi contract zuwa club kaza, wani an ɗauke shi zuwa club kaza, wani an yi masa kaza. Daƙiƙai fa duk sun riƙe waɗannan. Kuma ya samu sunayen arna duk ya haddace tsaf, yake furta su daidai. Yan an ce zana mana al-ashratul mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka yi wa bishara da aljanna cikin sahabban manzon Allah, zana sunan ba tarihin su ba, ba zai iya ba. To kaga mutum 10 da aka yi wa bishara da aljanna fa, wannan fa har yanzu a lokacin da za a yi ƙwallon kafa ɗaya, team ɗaya sai ya ƙara mutum ɗaya da a samu 11 ko duk ya haddace sunan wannan 11 na nan gefen, kuma ya san reserve ɗin da suke zaune da wa za a canja. Kwakwalwarsa tana masa forecasting wa zai shiga canjin wane, kuma ya haddace 11 nan gefen, kuma sai ya san su waye a reserve, kuma kwakwalwarsa tana masa forecasting ɗin kila idan an zo half time wani zai shigo, wani zai fita. Amma bai san sahabban manzon Allah ba. Akwai hasara da tafi wannan? Babu hasara da tafi wannan a cikin rayuwa. To babu kuma wanda ya fi kowa hasara irin wanda suke da wannan gidajen. Babu kuma wanda zai fi kowa zama abin tambaya a gaban Allah irin gwamnatin da ta ƙyale wannan bata gyara ba. Don lokacin da gwamnati take gudanar da mutane, za ta lura da abin da zai ciyar da su gaba ta taimaka, abin da zai ciyar da su baya dan ta hana. Ilimi yana ta ƙara lalacewa a ƙasashenmu, kuma wasanni suna ta ƙara ɗaukaka. Insecurity ya riga ya mamaye mu, rashin tsaro, sannan kuma shirme yana ta ƙara yaɗuwa a cikin ƙasashenmu, jahilci yana ta ƙara yaɗuwa. Wallahi idan ba gyara al'amura ba, mai yiwuwa nan da shekaru 20 masu zuwa za a yi wani generation ne na jahilai a Najeriya. Typical jahilai waɗanda ba su san duniya ba, ba su san lahira ba, jahilin gabas da yamma shine kawai abin da za a yi a Najeriya in ba wani ɗauki Ubangiji ta'ala ya kawo mana ba. To kuma wallahi farkon wanda zai fara zama abin tambaya a gaban Allah shine dukkan wani shugaban karamar hukuma, da dukkan wani gwamnan jiha, da dukkan wani shugaban kasa, da dukkan wani kwamishinan ilimi, da dukkan wani ministan ilimi, da dukkan wani darakta a ma'aikatar ilimi, da dukkan wani babban darakta ko perm sec a ma'aikatar ilimi ta tarayya ko ta jiha. Su ne farkon abin tambaya a gaban Allah, me suka yi? Sannan kafofin watsa labarai su ma ababen tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama. Domin dukkan fim ɗin da za a haska ya kamata ya zanto fim ɗin da zai amfani al'umma, ba wanda zai wargaza al'umma ba. Yanzu idan ka ɗauki kowace kafar watsa labarai, musamman na gwamnatocin jihohi ko na tarayya, ka kalli gaba ɗaya schedule ɗinsu da programs ɗinsu da suke yi, wallahi sai ka ɗauka kashi 70 cikin 100 ababen da ba su da amfani ne, ko na duniya ko na lahira. Ba noma ake koyarwa ba, ba sana'a ba, ba kira ba, ba yadda za a ajiye iri ba, ba yadda za a ajiye amfanin gona ba, yadda za a yi kiwo ba, yadda za a yi kamun kifi ba, ba bayanin ma'adanai da muke da su ba, duk ba wannan bayanin. Ba hira da waɗansu ƙwararru ta fuskar rayuwa, wani gogaggen ɗan siyasa da ya san jiya ya san yau, ko kuma a'a wani gogaggen manomi, ko wani gogaggen ɗan kasuwa da yayi kasuwanci irin na da na ƙasa, yayi na yanzu na zamani, ana tattaunawa da shi, ana tatsar experience ɗin shi dan na baya su ji. Duk ba za ka ji hira da wannan ba, sai dai a nuno kaɗe-kaɗe da wake-wake da raye-raye da babu gaira babu dalili. Duk lokacin da kaga mutum 20 sun yi dodo akan talabijin kamar su cinye ta, ƙwallo ake yi, amma ba hira ake da wani ƙwararre a cikin rayuwa ba. Ko ƙwararre a cikin rayuwa, sawa'un likita, ɗan siyasa, malamin addini, duk ba wannan ba ne ba. Kaɗe kaɗe, shirme kawai shine abin da muke ciki. Kaga mun shiga cikin ɗimuwa kenan. Muna Saudiya lokacin da aka yi yaƙin Gulf na farko wancan, lokacin da aka Iraki ta shiga, a Saddam ya shiga Kuwait. A lokacin ƙasashen yankin Gulf nan guda shida sai da suka tsayar da karatu tsawon wata 3 zuwa 4. Saudiya, Kuwait, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain da wannan ya take da suna Oman. Ƙasashen nan guda shida gaba ɗaya sai da suka rufe karatun su jami'o'i tun daga mataki na sakandare, a na firamare har zuwa na university. Wata 4 ba a karatu cur. Isra'ila ta rufe makarantunta, amma kuma an ci gaba da yin karatu ba a makarantu ba, ta hanyar akwatunan talabijin. Ba su yadda kwana ɗaya sun yi hutu ba. Da haka curriculum ɗin karatun su kwata-kwata bai canja ba, kalandar shekarar karatun su bata canja ba. Tun daga wancan lokacin kalandar karatu ta canja a wannan ƙasashen da na faɗa guda shida har yau. Amma yadda Isra'ila suka kawai sai suka fito da schedule ɗin karatuttuka, duk masu talabijin a gidajensu, daga ƙarfe kaza zuwa kaza darasi na yan firamare. Ɗanka ba zai je makaranta ba, amma ka buɗe masa talabijin ka zaunar da shi, za a koyar da darasin firamare har zuwa lokacin da za a tashi da break da komai. Karfe kaza zuwa kaza darasi na yan sakandare. Haka suka yi. Wanda baya da talabijin, ballantana su a can wurin, ya za ka samu mutumin da baya da talabijin?
Sai a cikin ƙasashe irin namu. Wanda baya da shi, akwai tashoshi na kallon talabijin na gwamnati na arha akan titi, ka kai ɗanka wajen. Ba su yadda sun yi asara kwana ɗaya ba. To kaga sun ɗauki kafar watsa labarai hanyar yaɗa ilimi. Mu kuma sai suka turo mana wasa da ƙwallon kafa da shirme da sauransu. Allah gane da mu. Amma Allah muna cikin rudani sosai da sosai. Dan haka ya kamata waɗanda suke da gidajen talabijin ɗin su ji tsoron Allah, su sani fa taimaka suke suna rushe al'umma. Kila su ɗauka cin abincin su ne, ka san yanzu zaka yi wani magana sai ce kaga za a hana mu cin abincin mu. Je ka ci abincin ka amayar a cikin jahannama. Ana mutum magana wai an hana shi cin abinci, ita kadai ce hanyar cin abinci? Ka canja da wata sai Allah ya sanya maka albarka. Mu ma nan mu yi maka addu'a cikin kiyamul lailin mu, Ubangiji ya sanya maka albarka. In zaka yi noma, in zaka yi kiwo, in zaka yi kiwon kaji, in zaka yi menene, duk ababai da dama ga sunan gurin. Sai mutum ka nemi abin da zaka rusa al'umma, ka lalata tarbiyyar mutane. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Ubangiji ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ard, sai Allah ya aiko da hankaka yabhasu fil ardi, yana tona kasa, li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi, dan ya nuna masa yadda zai binne dan uwansa. Dan lokacin da ya binne dan uwan nasa sai nadama ta kama shi, dan shi ne kisan kai, shi ita ce mutuwa ta farko a ban kasa. Bai san ya ake a binne dan adam ba, sai Allah ya turo hankaka ya kashe dan uwansa, ko dan uwansa ya mutu, ya je yana tona rami dan ya binne shi a ciki, dan ya nuna wa wannan dan adam ya zai yi. Kala sai ce ya wailata, ya kai tona, a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab, yanzu na kasa in kasance kamar wannan hankakan, ma'ana hankaka ya fi na dabara. Fa uwariya sau'ata akhi, in je in binne dan uwana sai na kasa, gashi har sai da gani a wajen hankaka. Fa asbaha min an-nadimin, sai waye gari cikin masu nadama. Ya waye gari cikin masu nadama game da me? Waɗansu malamai suka ce nadamar wai ya kasa yin dabara ta binne dan uwansa har sai da ya koya wajen hankaka, shine nadamarsa. Ba wai nadama ne ya kashe dan uwansa ba. Da in nadama ta ya kashe dan uwansa ne to ya tuba kenan, wanda shi ko bai tuba ba. Sai ayar ƙarshe da za mu tsaya kanta.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض، أنما قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Ubangiji ce min ajli zalika, don abin da aka ambata a baya ne, katabna ala bani Isra'il, sai muka wajabta wa banu Isra'ilawa, muka rubuta musu cikin attaura, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafs, cewa fa dukkan wanda ya kashe rai ba tare da rai ba, ma'ana ka kashe rai, ka kashe mutum ba tare da yayi laifin a kashe shi ba, kamar a ce ya kashe rai, aw fasadin fil ard, ko ba tare da yin fasadi a ban kasa ba, fa ka annama qatala an-nas jami'a, to hakika kamar ya kashe dukkan mutane ne gaba ɗaya. Wanda duk ya kashe rai ba tare da ran ta yi kisa ba, ba tare da yin fasadi ba. Ashe abin da ke sa a kashe mutum ɗaya daga ciki ya kashe rai, na biyu kuma ya yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma bayanin zai zo a darasin gobe in Allah ya kai mu. To dukkan wanda ya kashe rai ba tare da laifin kisa ba, fa ka annama qatala an-nas jami'a, kamar ya kashe dukkan mutane ne. Wa man ahyaha, wanda ko ya rayar da wannan rai din gaba ɗaya guda ɗaya, fa ka annama ahya an-nas jami'a, to shi ma kamar ya rayar da dukkan mutane ne gaba ɗaya. Ubangiji ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat, hakika manzanninmu sun riga sun zo musu, su banu Isra'ilawa, da hujjoji. Thumma inna kaseeran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun, amma sai gashi da yawa daga cikin su bayan hujjojin da suka zo din suna ta yin fasadi a ban kasa, suna tsallake iyaka. Lamusrifuna, suna tsallake iyaka, fil ardi, wato ainihin a cikin kasa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.